Arnan banza, arnan wofi. A lokacin su kansu yan Izala da suka bi musu Alhaji Usman, duk jikinsu yayi sanyi. Yace arnan banza, arnan wofi, ana maganar musulmi, wai baka izini kai magana? Alhaji Hamisu dan Kabalu, to Malam Awwalu, mu je mu zauna lafiya. Nace Alhaji, kai mana shiru, me za ka gaya mana? Tun muna yara shehu ne ke zuwa suna cin matanka a cikin gidanka. Malam sa Alhaji Usman su kan suka shiru. Na ce wallahi waɗannan arna ne.
Ina shaida maka ya Allah, zan koma zuwa ga Allah, ba na kafirta duk mai kallon alƙibla. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya kalli alƙibla, to ina itikadin shi musulmi ne, domin wannan la ilaha illallah nasa yaƙini ne, yaƙini ne, gashi ya faɗa. Shi kuma abin da zan kafirta shi da shi zato ne, zato ne. To shi kuma ka tabbatar da musuluncin cewa la ilaha illallah da kuskure, ya faɗi la ilaha illallah, ka ce musulmi ne, ka tabbatar da musuluncin shi da kuskure, ya fi maka zaman lafiya ka tabbatar da mutum 1000, kamar yadda malamai suke cewa, wanda suka ce la ilaha illallah 1000 da kuskure, ya fi maka zaman lafiya akan ka fitar da wanda ya ce la ilaha illallah ɗaya daga musulunci da shubha. Dukanmu mun san hadisin Usama ibn Zaid, wanda kaga girman musulunci, kaga girman suhuban manzan Allah, kaga girman asbaqiyya a musulunci, amma sai da ya ce na so a ce ban musulunta ba kafin rana, wato ban aikata wannan laifin ba, dan da bai musulunta ba kafin ranar, da bai aikata wannan laifin da ya aikata. Manzan Allah ya dinga maimaita masa, aqatalta huwa qad qalaha, ka kashe shi duk da ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi duk da ya ce la ilaha illallah. Yace sai da naji dama ban musulunta ba sai wannan ranar, ban aikata wannan laifin ba. Wanda yake akwai wanda ayan suratul nisa'i ta sauka a kansa, malamai suke cewa hadisai sun zo wanda ya kashe shi ma wani wanda ya ce la ilaha illallah, ƙasa ma ta ƙi karɓansa, saboda ya kashe shi da shubha, yana ganin cewa kawai ya faɗa ne don tsoro, ya faɗa ne ittiqa'an saboda tsoron takobi. Ƙasa ma da ya rasu shi wannan wanda ya kisa ta ƙi karɓansa saboda girman laifin shi. Sura kayan uwa, a mu sani wato akwai shahararriyar hiwar wanda take da ma'ana ƙwarai, ina yawan maimaita ta, na al'imam a Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal, wanda suka yi akan mai barin sallah. Al'imamu Ahmad ya ce duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Imamu Shafi'i ya ce kun ka daina, kalman kafirci ba wasa ba ne, ka daina jingina ma mutum kafirci. Ya ce ai ya kafirta saboda manzan Allah ya ce tsakanin musulmi da musulmi da kafirci barin sallah. Ya ce to mun ji ya kafirta, mayar da shi musulunci. Ya ce ya yi sallah, ya ce yana kafirin, sallan kafiri ne kuma amfaninta? Kafiri ne ba kan ce ka mayar da shi musulunci, ka ce kuma ya yi sallah. In kafiri ya sallah sai ta karbu? Ya ce eh haka ne. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce ai dama bai daina faɗa ba, wannan dama yana faɗi, sallah ce ya daina. Saboda haka mu kula, mu san cewa waɗannan manyan usul ɗin sun haɗa mu, wanda yake kuma ba wai ana samun shurut, watan zamewan ƙafa, ana samun zamewan ƙafa, ana samun nihal da milal wanda suka kafafunsu suka zame a ciki, amma malamai kullum suna bambanta abubuwa guda biyu: kafircin mu'taqad da kafircin mu'taqid. Kafircin abu kaza kafirci ne, wanda ya aikata ba kafiri ba ne, domin hukunci akan wanda ya aikata abu ne da yake bukatan aje a sami alkali ya tabbatar da cewa e wannan abin da ya aikata nan yana nufin shi itiqadan.
Wala Yusuf, wannan da zani anguwa ne, wai shi zai zo ya nuna wa ɗan gida wanda aka yi masa fatiya aka yanka rago, wai ya nuna isa ya kore shi a cikin gidan, wai shi ya shiga. Ba zai yiwu ba. Dan ba yadda za a yi ɗan agwala ya zo ya kore ni a gidan babana. Wane mutum bai isa ba, billahi la ilaha illa huwa. Wanda ya koyar da ta'addanci, Wanda ya koyar da a shigo da bom cikin masallaci, wanda ya koyar da riƙe bindiga, wanda ya koyar da ɗana boma bomai. Wannan ba su zamanto abin kyama ba sai mu. Mala, inda zaka gane ɗan izala sinanne ne murar albarka, ɗan iska, ɗan zani anguwa. A jami'a ana zinace zinace, bai dame su ba. A jami'o'i ana luwaɗi, bai dame su ba. A jami'o'i ana shaye-shaye, bai dame su ba. A jami'a an sha kama profesoci da ɗalibansu. Kamar zan ko? A jami'o'i akwai 'yan cult. A jami'o'i kwanan nan security report ta fito, duk masu yahoo yahoo 99% duk a jami'o'i suke. Duk wannan bai damu ɗan izala ba. Allah ya sine wa ɗan izala. Wa yake a gabansa? Me ne babban bala'i a gaban ɗan izala? Shine mai cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan shine damuwan ɗan izala. Ɗan izala zinace zinace, ku je duk ko a ina ku yi shi. Malam, ya kai ya kawo fa ana zina a fili a cikin jami'o'i. Da safe zaka ga kondom a jefe. Amma ɗan izala bai taba ya fito ya yi gaba artabu da wayan nan ba. Bai taba ya fito ya yi artabu da 'yan luwaɗi ba. Bai taba ya yi artabu da masu cold ba, da masu safe-safe, da yahu-yahu da suke cikin jami'o'i. Shi me yake damunsa? Me abin tayar masa da hankali? A shiga masallaci a ambaci Allah. Kuma abin da yake ban haushin, masallacin ba gidan ubansa ba ne. Wanda zai hana a masallatan Allah. Ku ji abin da abin yana damun Ubangiji. A cikin masallaci na ka zo ka hana masu ambatona ambatona. Yace Allah ya ce duk duniya ba ɗan iska irin wannan, duk duniya ba azzalimi irin wannan. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismu. Wanda ba tun kafin a haifi ubansa da uwarsa Allah ya saukar da wannan aya shekara 1000 da wani abu. Akwai 'yan iska, 'yan izala wanda ba sa son a ambaci Allah a cikin masallatansa. Allah ya ce to duk duniya wa ya kai wannan zalunci? Duk duniya Allah ya ce wa ya kai wannan zalunci? Mimman mana a masajid Allah. Wannan abu dole ya baka. Wato Malam Yusuf, kamar a gidan babanka ne wani ya ce ba za ka kwanta a nan ba. Kaga ba zai yiwu ba. Mutum a cikin babanka ne ya ce ba za ka ci abinci ba. To shi yasa Allah ya ce wa ya kai wannan zalunci wanda zai shigo ɗakina ya hana masu ambato na ambato. BC, ka ji wannan aya. DBT BC, ka ji wannan aya. DSS, ku ji wannan aya. Ba 'yan tijjanawa ne suka rubuta shi ba, Allah ne ya saukar wa shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Wa man azlamu mimman mana a masajidallahi, wanda zai hana masallatan Allah. Ka fahimci zancen ko? An yi zukara fiha ismuhu. Ba sunan abin ubanka ake kamawa ba fa, ba sunan uwarka ba, ba sunan jatumarka ba, ba sunan danginka ba, sunan Allah za a kama a cikin masallacin Allah. Kace baka yadda ba. Allah ya ce duk duniya ba dan iska irinka. Allah ya ce duk duniya ba azzalimi irinka. An bayan zancen ko? Kuma Allah ya tabbatar za a ambaci sunansa a cikin masallacinsa. Fi buyuti azina Allah an yuzkara fiha ismu. Fi buyuti azina Allah an turfa'a wa yuzkara fiha ko ismuhu. Aya ya yanke mun. Yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Rijalun la tulhim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqami salat wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Allah ya saka da alkhairi. Kaji ba Allah yadda ya jinjina musu, yace rijalun, wasu majaje ne wanda sayar da siyarwa bai zai hana su ba gabarin ambatan Allah. Sayar da siyarwa wala tijaratu ba zai hana su ba su zo su ambaci Allah a ɗakin Allah. Kaji kuma inda zaka gane ambatan Allah daban, sallah daban.
Rijalun la tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Sai Allah ce wa ikami salata. Dan ka gane, dan kar ka zo kai munafurci. Kada.